Sakamakon wannan rashin wuta daga wata 3 baya zuwa yanzu, duk wanda yake amfani da man girki ya san cewa farashin mai ya ƙaru sakamakon ƙarancinsa. In ka zo ɓangaren harkar mu ta roba, za ka tarar da cewa muna fitar da roba ba 'yar kaɗan ba a wannan yanki namu na Dakata. Mafiya yawa guraren a rufe suke, saboda ba za ka iya amfani da diesel ba. Diesel ya yi tsadar da ba za ka iya siyan shi ka yi aiki ba. Wutar da suke badawa tun daga wata 3 zuwa yanzu wuta ce ta awa 2, awa 3. Ni yanzu injina idan na kunna shi, iya shitin da zai zafi da zai ɗauka awa 2 ne. To ka bani wuta awa 2 ko awa 3, ta ya zan iya aiki da shi? Sunana Honorable Abdulrahman Umar Gama, mai ɗauko gwamnan Kano rahoto na musamman a ma'aikatar kuɗi ta jihar Kano, kuma shugaban rukunin kamfanin AU Ɗan Malam Plastic.
To me ke tafe da kai?
Abin da yake tafe da ni ƙorafi ne gare mu ga hukumar rarraba hasken wutar lantarki ta jihar Kano, wato KEDCO. Yau kimanin tsawon wata 3 kenan sun daina bamu wuta akan wasu dalilai da suka dogara da su wanda bai kamata su kalle su a babi na adalci ba. Rukunonin kamfanonuwan da wannan matsala ta shafa a ɓangaren Dakata area ne. Muna da kamfanonuwa aƙalla sama da 5,000 ƙananun kamfanonuwa wanda wannan matsala ta shafa kimanin wata 3 kenan. Shi ne muke roƙo ga musamman mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, da majalisar malamai ta jihar Kano, da sauran masu ruwa da tsaki na jihar Kano da su shigo cikin wannan lamari a duba. Wannan rashin wuta ba ƙaramin naƙasu ya kawo wa jihar Kano ba, musamman harkar kasuwanci. Dakata tana fitar da mai na abinci da ake yi a wannan rukunin sama da kashi 70% a jihar Kano. Sakamakon wannan rashin wuta daga wata 3 baya zuwa yanzu, duk wanda yake amfani da man girki ya san cewa farashin mai ya ƙaru sakamakon ƙarancinsa. In ka zo ɓangaren harkar mu ta roba, za ka tarar da cewa muna fitar da roba ba 'yar kaɗan ba a wannan yanki namu na Dakata. To idan ka duba shi ma daga wata 3 baya zuwa yanzu farashin roba a kasuwa ya tashi. Dalili kuwa shine hukumar KEDCO ta daina bamu wutar da za mu iya sarrafa wannan kayan.
To amma ba a iya cewa kun kai ƙorafin naku ga ita wannan hukuma ta KEDCO don jin dalilin da ya sa ba a baku wannan wuta?
Mun kai ƙorafi, an yi zama da su ya fi so shurin masaƙi. Dalilin da suke badawa ba dalili ne wanda za a duba shi a babi na adalci ba. Dalilin kuwa shine suna magana cewa suna losses a wannan area, sannan da bashi. Maganar bashi, kowa ya san wanda ake bi bashi. Duk transformer da ake bin ta bashi, ba wanda zai bada goyon bayan cewa a ci gaba da bata wuta. Kuma su ma sun sani za su je su ɗage ta. Mu me ya haɗa mu da matsala ta bashi? Transformer mu ko ₦5 ba sa bin mu. Maganar losses kuma ma'aikatan su ya kamata su tuhuma, tunda ba wanda zai kare ma dukiyarka in kai baka kare ta ba. Mu iya namu shine mu taya su, kuma mun ga wanda zai ɗauki wuta ta hanyar da bata kamata ba mu hana shi. Amma su ne a haƙƙu na su kare wutar su, mu iyakaci mu ba su goyon baya ta hanyar sanar da su irin mutanen da suke ɗaukar wuta ta hanyar da bata kamata ba.
Yanzu wane mataki kuka ɗauka ganin cewar kun samo wa kanku mafita tunda kawo wannan lokacin hukumar ta KEDCO babu wani abu da ta muku?
Ba wani mataki da ya kamata mu ɗauka illa sanar da waɗanda abin ya shafa, musamman masu kishin jihar Kano, manyan jihar Kano. Saboda magana ake ta sama da kamfanonuwa 5,000 wanda wannan lamari ya shafa.
Yanzu haka ya yanayin aiki ke gudana a waɗannan rukunin masana'antu?
Abin da yanayin aiki ke wakana, mafiya yawa guraren a rufe suke, saboda ba za ka iya amfani da diesel ba. Diesel ya yi tsadar da ba za ka iya siyan shi ka yi aiki ba. Wutar da suke badawa tun daga wata 3 zuwa yanzu wuta ce ta awa 2, awa 3. Ni yanzu injina idan na kunna shi, iya shitin da zai zafi da zai ɗauka awa 2 ne. To ka bani wuta awa 2 ko awa 3, ta ya zan iya aiki da shi? Dole da ni da ire-ire na wanda muke harkar roba a tsakanin ba mu da wata mafita a wannan wata ukun illa mu rufe kamfani.
A matsayinka na wanda yake kusa da gwamnati, wanda kake riƙe da muƙami a ita wannan gwamnatin ta jihar Kano, wanne ƙoƙari kai ganin cewar ka isar da koken waɗancan mutane zuwa ga ita kanta gwamnati don ganin an duba lamarin?
An yi zama tsakanin mai girma Chief of Staff na jihar Kano da ƙungiya wadda abin ya shafa da su hukumar KEDCO. Amma zaman kusan za mu iya cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Dalili kuwa shine babu abin da suka sauya daga wannan lokacin, kullum magana ɗaya ce na bincike ake ko gyara ake yi. Bincike ko gyara ba abin da zai hana wajen samar da wuta. Za ku ba da wuta, ku ci gaba da binciken ku. Kamar yadda na faɗa, ku za ku tsare dukiyarku ta hanyar hana ɗaukar wuta ta inda bai kamata ba, mu mu supporting ɗinku. Idan za ku iya ku duba sakacin nan daga ma'aikatan ku yake ko kuma sun yi ƙarancin da za su iya kula da wannan wutar da har ake samun wannan losses ɗin a wannan area.
Amma ku a matsayinku na mazauna wannan yanki, kun haɗu kun duba kun gano cewar waɗancan matsaloli da kamfanin ya faɗa cewar akwai su a wannan guri?
Su ma da kansu sun yi. Sun ce abin da suke tunani ana samu a nan gurin na wannan azabtar da mu ɗin da suke na wannan wata 3, sun faɗa da bakin su cewa bai kai wannan losses ɗin da suke tunani ba. To tunda bai kai ba, me zai hana a sakan mana wuta?
Amma ku kun duba wannan ƙorafin nasu, akwai shi a wannan yankin na masana'antun naku?
To ba za mu ce ma, ba zan ce ma kai tsaye akwai shi ko babu ba. Saboda dalili ko su ne suka san nawa ya kamata su haɗa a wata, ba ni ba. Amma ni dai na san ina biyan, na ɗauki wuta ta bisa ƙa'ida, da ni da sauran ire-ire na muna biyan kuɗin wuta, ba wanda yake bin mu ₦5. To bai kamata laifin wasu a hukunta mu da su ba, a babi na adalci ba inda ake yin irin wannan.
Ba a ce kun yi gajen haƙuri ba ganin cewar tunda sun ce bincike suke, ku bari ku ga iya gudun ruwansu har kammala wannan bincike nasu?
Gajen haƙuri wata 3 a sani yanzu kaina lissafin da zan ma asarar miliyan nawa ne. Sannan leburorin da suke ƙarƙashin mu wanda sai sun yi aiki magidanta ne su, mutum miliyan nawa aka dakatar. Wannan shine ka tsayar da mutum baka da abin da zaka bashi, kai ba kai ka nemo mai hanyar da zai rayu ba. Allah ya taimake shi ya samar da hanyar da zai rayu, kuma ka zo ka dakatar mai da ita. Magidantan da suke aiki a wannan rukunin masana'antun sama da 5,000, kowace ma'aikata ni yanzu kamfani na yana da sama da mutum 20. To ka lissafa kamfanonuwa, ƙananun kamfanonuwa guda 5,000 ko mutum 20, wani yana da sun kai mutum 50, wani 100. Ka lissafa kamfani 5,000, wannan magidantan leburorin da suke aiki a wannan aikin su ya tsaya tsawon wannan wata 3.
Yanzu menene fata da kuma abin da za ka karkare da shi?
Babban fata na shine kamar yadda na kirawo manyan Kano, majalisar dattawan jihar Kano, majalisar malamai, mai girma gwamnan jihar Kano, mai martaba sarkin Kano, su shigo cikin wannan lamari. Abin ya fi ƙarfin mu, tunda mun biyo duk ta hanyoyin da ya kamata hukumar KEDCO ta saurari kokenmu na tsayar da kasuwancinmu da rusa kasuwancinmu da aka yi, da irin asarar da muka yi. Ba ma asarar da muka yi muke kallo ba, ta riga ta wuce, Allah ya mayar mana, amma a dawo a bamu wuta. Hukumar KEDCO ta ci gaba da bincikenta, wanda ta samu da laifi ta hukunta shi.